General Nasir Zaki, kashi na 47. General na dawowa daga Yola, Azare ya wuce, saboda Iya da ta tada rikici akan bata amince da mutumin da Husaina za ta aura ba. Nasiru, aka ce fa Nufawa duk mayu ne, yanzu sai mu bar Husaina ta auri dangin mayu? General ya girgiza kai yana jinjina jahilcin da ke damun mahaifiyarsa. Yanzu haka wasu ne suka zo suka zuga ta. Kwanaki da ya kawo maganar bata ce komai ba, illa addu'a da ta musu na samun zaman lafiya. Yanzu Hajiya, da iliminki kina yarda da irin maganganun nan marasa tushe? Haba, ke fa kike kuka kina roƙon Allah ya ba wa Husaina miji. Yanzu kuma Allah ya kawo mata miji kun ce ɗan dangin mayu ne. Fi sabilillahi muna musulmai, me ya haɗa mu da kushe ƙabilar wasu? Hajiya, yanzu ke za ki iya ba da shaidar abin da kika faɗa a gaban Allah? Hajiya Iya ta tsure ta fara faɗin, ni dama Asabe ce da su Mariya suka ce wai Nufawa mayu ne. General ya miƙe ya ce, ba na son sake jin wannan maganar, ki ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Tafiya za ka yi? Baka sha kunun ba. Ki sa Zara ta kai min gida. Iya ta miƙe da sauri ta fara ƙwala wa Zara kira. Tunda General ya yi wa Iya faɗa, ta daina karɓan gutsuri-tsomin da ake kawo mata. Duk wanda ya zo da ya fara magana za ta ce su yi wa Husaina addu'a kawai. Yanzu bikin ma saura sati 2. ‘Yan uwa gaba ɗaya suka haɗa kai wajen ba da gudunmawa sosai don a yi biki na gani na faɗa. Ita ce auta, ita ce kuma bata yi aure da wuri ba. A duk 'ya'yan Iya, Husaina da Dr. Aminatu ne ba su yi aure da wuri ba. A ɓangaren General ma ya ba da kuɗi sosai don a yi hidima mai kyau. Duk da shi ba akwai auren da ya sa a gaba, amma Husaina 'yar gaban goshinsa ce, dole a mata bikin 'yar gata. So yake a ƙare maganar bikin Husaina kafin a fara maganar nasa auren. Ana saura sati ɗaya bikin Husaina, Halilu mijin Indo ya rasu a Kano. General yana Kaduna aka kira shi aka faɗa masa, daga ofis direbansa ya wuce da shi Kano. Ba a yi jana'izar da wuri ba saboda ana jiran Muktar ya taho daga Gombe. Lokacin da ya iso gaba ɗaya idanunsa sun yi ja, yana ganin gawan abbansa ya manta da cewa shi soja ne ya fashe da kuka. Mutane sai mamaki suke wai soja guda ne yake kuka haka, sun manta cewa soja ma mutum ne. General ne ya je ya riƙe shi yana ba shi baki har ya daure aka fita da gawar. A Kano General ya kwana, washe gari ya wuce Kaduna saboda akwai wani aiki a gabansa. Ranar sadakan uku ya sake dawowa. Yana Kano ma aka ce masa Munira ta zo ta yi musu ta'aziyya. Shi ya ma manta ashe ya ga miss call ɗinta lokacin yana wasu ayyuka bai samu ya kira ta ba. Sai da yamma ya kira ta ya mata godiya. Abinda baya son ji ɗin ne dai ta sake kawo masa, maganar wai ya maida aurensu. Duk abokanansa da ta san suna mutunci ta bi su da ɗaiɗai wai su roƙe shi akan ya maida ita. My lion, na kusa cika wata 2 fa a gida. Don Allah ka mayar da aurenmu kafin na ƙare idda. Wallahi na yi nadama. Zan zama matar kulle idan na koma. Zan bar social media duka. Ka ga ma ai na deactivating Instagram account ɗina. Munira, na'am, ta faɗa tana daf da fashewa da kuka. Ki haƙuri. Idan da rabon za mu sake zama a gaba, ina addu'ar mu fahimci juna sosai. Na gode da gaisuwa. Daga haka ya kashe kiran. Ta sake kiransa amma bai ɗauka ba. Duk da rasuwan da aka yi, General bai yarda an ɗaga bikin Husaina ba. Bayan an gama sadakan uku, aka ci gaba da shirye-shiryen biki. General ne ya faɗa wa Kyautar rasuwan mahaifin Muktar a ranar da ya faɗa mata ta kira shi ta masa ta'aziyya. Da ke ba a hayyacinsa yake ba, sama-sama ya amsa gaisuwar nata. Yau da ta tattaro wankinta da na siɗan tana yi sai ga kiran Muktar. Kwana 4 kenan da rasuwan mahaifinsa. Jiki a sanyaye ta ɗau kiran tare da yin sallama. Kyautar Allah, ya faɗa saboda yanzu bai da ‘yancin da zai kira ta da Angel Eyes. Ya Muktar, barka da safiya, ya haƙuri kuma? Haƙuri alhamdulillahi Kyauta, Abba lokaci ya yi. Allah ya masa rahama, ya amsa mata da amin. Shiru ne ya biyo bayan hakan, gaba ɗaya sai ta ji ta tsargu da shi. Kyauta, ya kira sunanta, na'am. Ki haƙuri, na yi ƙoƙarin shiga rayuwarki ba tare da bincike ba. Kin fi ni gaskiya. Tun farko baki amince da ni ba saboda akwai wanda kike so. Ya yi shiru saboda maganar ya masa nauyi. Daurewa kawai yake saboda yana so su yi sallama. Rasuwar Abba ya ƙara jaddada masa cewa rayuwar ba komai ba ne, don haka mutum ya bi komai a hankali. General mutumin kirki ne, kuma na san zai kula da ke fiye da ni. Ina muku fatan alkhairi. Shiru ta yi, ta rasa abin faɗa, tausayinsa na shigarta. Ba laifinta ba ne, ba ta taɓa amincewa da soyayyarsa ba tun da suka haɗu. Kai haƙuri ya Muktar, ta faɗa da ƙyar. Ba komai Kyauta, haka rayuwar ta gada. Wani lokaci kana son abu, amma a haka za ka bar shi saboda ba rabonka ba ne. Komai ya wuce matar General. Kafin ta yi magana har ya kashe kiran.
Kyauta ta jima a zaune a wajen bata motsa ba, kafin daga baya ta girgiza kanta ta tsoma hannunta cikin ruwa ta ci gaba da wanki. A lokacin biki, gida ya cika sosai, 'yan uwa daga Zaki da Cinade duk an zo bikin Husaina autar Iya. Ranar Asabar aka ɗaura auren Husaina Muhammad Zaki da kuma Professor Aliyu Bello bisa sadaki 100,000. Amarya Husaina da ka ganta ka san tana cikin farin ciki. Shekaranta 31 ta yi aure, yau dai ta huta da maganganun mutane. Allah ya bata miji saboda shi ke bayarwa ba iko ko iyawar mutum ba. Professor Bello yana da mata ɗaya da yara biyar, shekararsa 54 a duniya. Lokacin da aka gama ɗaura aure an fito ana gaggaisawa, sai Muktar ya samu General a gefe yana gaishe shi. Yadda General ɗin ya tsaya musu lokacin rasuwan abbansu ba ƙaramin girmansa ya gani ba. Gashi ya gano cewa General ne ya masa hanya aka dawo da shi Gombe, ashe ba shi da hannu a tura shi Abakaliki da aka yi. Uncle, don Allah ka yi haƙuri kwanaki, General ya dafa kafaɗarsa ya ce, komai ya wuce. Muktar ya ɗan sake fuska ya ce, Kawu Nasir, an ce mini kai ne ka sa aka dawo da ni Gombe. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. General ya ce, zamaninmu duk inda aka tura mu zuwa muke mu zauna shiru har sai an ɗaga mu a wajen. Amma ku da an tura ku waje sai ku fara ƙorafin yayi nisa. Ka gode wa Allah. General zai wuce Muktar ya ce, yanzu kam na janye. General ya juyo ya kalle shi ya ce, ka janye ko an kore ka? Muktar ya sosa kai ya ce masa, masu furfura sun kore ni. General ya bubbuga kafaɗarsa sannan ya wuce ya shiga cikin mutane aka ci gaba da gaisawa. Bayan an gama hidimar bikin Husaina, gida ya watse, sannan General ya yi wa Iya maganar auren Kyauta. Ba za ka dawo da Munira ba? Hajiya, maganar Kyauta na kawo miki ba maganar wata ba. Iya ta ce, Allah ya huci zuciyar soja. Shikenan, Allah ya sanya alkhairi ya shige maka gaba. Ba a yi sati da maganar ba aka shirya masu zuwa Gulak kai kayan gaisuwa da tambaya. Mutane shida ne suka tafi sai General da zai musu jagora. Baffa Basiru ne jagaban tafiyar, sai kuma ƙannen Iya guda biyu, sai cousins ɗin General guda uku. Lafiya lafiya suka isa Yola suka kwana, washe gari suka wuce Gulak. Kyauta tuni tana can Gulak cikin 'yan uwanta ana jiran tarban baƙi. Nasir da 'yan uwansa sun zo sun ba da kuɗin gaisuwa da komai da ake buƙata na al'ada. Aka saka aure nan da wata 2 masu zuwa. Lokacin da suka koma Azare sai magana ta canja. Bayan Nasir ya koma Kaduna sai aka zo aka zanta wa Iya cewa yarinyar da Nasir zai aura 'yar maguzawa ce, wai 'yan uwanta kaf ɗinsu babu musulmai, wai sun je tambayar aure ana musu addu'a da sunan Yesu. Gaba ɗaya sai Iya ta birkice ta ce bata yarda ba. Ta kira Nasir ta ce bata yarda da aurensa da Kyauta ba. Da farko bai fahimci dalilin ba, sai da ta furta cewa wai an ce yarinyar 'yar maguzawa ce. Ransa ya yi mugun ɓaci, a ranar ya taho Azare, wajen ƙarfe 11 na dare ya iso. Tsabar yadda maganar ke cinsa, bai iya haƙuri har sai washe gari ba, ya shiga ɗakin Iya ya samu tana shirin bacci. Nasiru, dama kana tafe? Idanunsa sun yi ja, ba don Iya ce ta haife shi ba, da bai san irin maganar da zai faɗa mata ba, amma saboda darajar uwa, dole ya danna ɓacin ransa ya gaishe ta. Hajiya, ban gane maganar da kika faɗa a waya ba, akan me kika ce ba zan auri Kyauta ba? Iya ta rufe bakinta saboda hamma da ya taho mata. Bayan hammar ya sake ta sai ta kalle shi ta ce, su kawunka sun ce wai danginta duk ba sa sallah, ni kuma ba zan haɗa zuri'a da wanda ba sa sallah ba. Amma Hajiya, danginta zan aura ko ‘yarsu zan aura? Ai mutane irin wannan ba wuya a ce sun koma ruwa, ni dai ban amince ba. General ya dafe kansa ya ma rasa ta ina zai fara. Hajiya, Kyauta musulma ce, mahaifinta musulmi ne, mahaifiyarta ma haka. Dukkansu sun rasu bayan sun karɓi musulunci. Hajiya, ba fa iyawarmu ba ne muka tsinci kanmu a musulmai, ba abin da muka fi su da shi Allah ya zaɓe mu ya ba mu musulunci. Shin ba za mu gode da wannan ni'ima ba, sai dai mu yi girman kai, mu yi tinƙaho da abin da ba komai muka yi ba Allah ya ba mu musulunci? Yanzu ba abin alfahari ba ne a ce mun haɗa dangi da marainiyar Allah wacce iyayenta gaskiyar musulunci suka gani suka karɓa kafin su rasu? To amma Hajiya, dukkanmu fa mutuwa za mu yi, kuma musulunci guda ɗaya ne, tamu bata fita su Kyauta da iyayenta ba. Babu bambanci a addini sai a ayyukan da mutum ya yi. Jikin Iya ya yi sanyi. Ni dama wai kar mutane su yi ta magana ne, ki bar mutane su yi magana. Dama an yi baki don ya yi magana ne, ba ruwanki da maganganun mutane. Ita dai Iya saboda tsufa maganar mutane ya dame ta, amma kuma bayanin da Nasir ya yi yanzu ya shige ta. Sai dai kuma ya za ta yi da abin da mutane za su yi ta faɗa. Hajiya, addu'arki kawai nake buƙata, bana buƙatar maganar wasu ko yardar wasu. Daga haka dai ya sake mata nasiha har ta ɗan ji sanyi a ranta ta masa addu'a. Wajajen ƙarfe 12:30 na dare ya baro ɗakinta ya wuce gidansa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.